Da ya shafi alkautsar, da abin da ya shafi ganin Allah ranar tashin alƙiyama, da abubuwan da suka yi kama da wannan. Wannan abubuwan ana kiransu da suna as-sam'iyyat. As-sam'iyyat, abubuwan da muka san su ta hanyar wahayi, wanda hankalinmu ba zai iya gane komai a kansu ba sai dai imani ya aiki. So duk wani ilimi na tauhidi wanda aka gina shi a ƙarƙashin uslubi da manhaji da mazhabi na asha'ira yana ginuwa da wannan gimshiƙan guda uku. Gimshiƙin farko al'ilahiyat, gimshiki na biyu annubuwat, gimshiki na uku as-sam'iyyat. Wannan manhajin da wannan uslubin da wannan gimshiƙan suna daga cikin manya-manyan bambancin aƙidan asha'ira ko tauhidin asha'ira wanda musulmai suka yi sama da shekara 1000 suna karanta shi, suna riƙe da shi, wanda har yanzu mafi yawancin musulman duniya a kansa suke. Idan ka cire wasu ƙasashe da ba su wuce guda 10 ba, to ba su san komai ba in ba tauhidin asha'ira ɗin ba. So a sanda ka auna shi da abin da wahabiyawa suke kira da sunan tauhidi, za ka ga bambance-bambance na ilimi masu zurfi. Daga cikin manya-manyan waɗannan bambance-bambancen, za ka ga cewa shi wannan ilmu tauhid ɗin na asha'ira ya ƙunshi komai da komai. Ya ƙunshi abin da ya shafi Allah, haƙoƙin Allah kenan kamar yadda suke cewa, ya shafi abin da ya shafi annabawan Allah da haƙoƙinsu. Su kuwa wahabiyawa tauhidin da ke cikin littattafansu da abin da suke koyarwa sun gina shi suma da gimshiki guda uku. Gimshiƙan gabaki ɗaya sun taƙaita akan janibin Allah ne. Gimshiki na farko shine suke kira da suna tauhidul uluhiyya. Gimshiki na biyu tauhidul rububiyya. Gimshiki na uku tauhidul asma'i was sifat. Wayannan ukun gabaki ɗaya duk ba su wuce janibin ilahiyat ba a wurin asha'ira. To a littattafan tauhidinsu ina janibin annabawa, ina tabbatar da annabta, ina fitar da haƙoƙin annabawa, ina fitar da sifofin annabawa, duk babu a cikin littattafansu. Sai dai abin da ba zai wuce layi ɗaya ko layi biyu ba, za ka iya samun littafin tauhidin ma babu komai a cikinsa, kamar kitabut tauhid na shi Muhammad ibn Abdul Wahhab, gabaki ɗaya ba za ka samu wani abu da yake da alaka da annabta ba. Kamar annabta a wurinsu ba shi a cikin ilmin tauhid, to a cikin wani ilimi yake? Ba dai a karanta shi a fiqhu. Hakanan duk ilmomin da muke da shi ba inda ake ta haƙiƙin annabta da tabbatar da ita in ba ilmin tauhid ba. Wanda wannan naƙasun da suke da shi a tauhidinsu shi ke jefa su a cikin kurakurai a janibin annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa. Saboda ba a koya musu, ba a yi musu ta haƙiƙin babin annabtan ba. Kaman su janibin Allah kawai suka ɗauka, sun ƙyale hanyar da ake sanin Allah, sun ƙyale hanyar da ake sanin shari'ar Allah, ba su yi ta haƙiƙin haƙoƙinsu ba, ballantana su san su, ballantana su rinƙa ƙoƙarin ba da su. Shi yasa suke yawan kurakurai akan haƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da haƙoƙin sauran annabawa, kamar yadda jahilan sufaye suke yin kurakurai a haƙoƙin Allah. Wanda shi kurakuran da ake samu janibin sufaye za ga ana samun sa ne daga wurin jahilai ko kuma waɗanda ba su karatu ba, sai dai zuruf ɗin rayuwa ya mai da su jagorori, su suke waɗannan kurakuran. Amma a littattafanmu na tauhidi ba za ka samu wannan kurakuran ba. Dama mu littattafanmu na tauhidi, idan muka ce littattafan tauhidi, to kamar wannan littafin da ke gabanmu ne, Al-Kharid al-Bahiyya da sharhohinsa da hashiyoyinsa, Jauharatu Tauhid da sharhohinsa da hashiyoyinsa, Al-Mawaqif lil Iji sharhohinsa da hashiyoyinsa, Al-Iqtisad fil I'tiqad na Imamul Haramain, Asasu Taqdis Fakhruddin Razi, Alluma Abul Hasan al-Ash'ari, littattafan su Baqillani, su Ibn Fawrak, waɗannan su ne littattafanmu na tauhidi. Ba za a samu wannan kurakuran a cikinsu ba. Hasali ma waɗannan kurakuran za ga suna faɗa da shirme da jahilci da ake samu daga wajen sufaye, faɗan da bai kasa faɗan da wahabiyawa suke yi da abin da jahilan sufaye suke yi ba. So ma'ana su suna kallon cewa kamar Jawahirul Ma'ani da Jawahirul Rasail su ne littattafan tauhidin sufaye, wanda kuma ba haka ba ne.
Tasawufi babinsa daban, tauhidi babinsa daban, fiqhu babinsa daban. Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Rasail littattafai ne na tasawufi wanda wajibi ne a karanta su a ƙarƙashin manhaji da itsari na sufancin. Duk wani abu da ya shafi aƙida da ya zo a cikin littattafan sufanci, to ba a karanta su a matsayin aƙida, ana karanta su a matsayin wasu ahwal ne da suke bujjiro masufi lokacin da yake cikin zikiri ko yake cikin halwa, kuma cikin lokaci suke gushewa. Idan suka tabbata kuma sun zama ɓata, sun zama shirme. Aƙida tabbatacciya wanda ba ta gushewa a zuciyar musulmi, to ana karanta su a ilmu tauhid ne, ba a ilmu tasawuf ba, wanda kusan duk malaman sufanci kuma ba su da saɓani akan haka. Musamman duk sufayenmu na Afirka ma duk asha'ira ne, ba mu san wani sufi a Afirka wanda ba ash'ari ba. To hasil mu a ilmul tauhid namu na asha'ira ya ginu da waɗannan gimshiƙan uku: janibin Allah, janibin annabawa, sai janibin gaibi, sam'iyat, wanda su ko a janibin su gabaki ɗaya tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ba sun cire annabawa a lissafi, wanda kuma duk wani addini da ake inda aka cire annabawa an rusa addinin. Annabawan nan tabbatar da su tabbatar da addini ne, rashin tabbatar da su rusa addini ne. Haƙoƙinsu wajibi ne a sani. Mu janibinmu ma ba mu wadatu da sanin haƙoƙin annabawa a ilmin tauhid ba, har sai da aka ƙara rubuta wasu littattafai masu zaman kansu, wanda kamar suna neman su zama ilimi mai zaman kansa ma akan haƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Ba za ka taɓa samun wani littafin tauhidi na Wahabiyawa ba da ya ɗauko janibin annabawa yake tafsilinsa, yake tahqiqinsa, yake magana a kansa kamar da yake cikin littattafan Asha'ira. Sai dai ka samu 'yan layiyyuka wanda lalura ta kawo a yi dole a yi a wuce, amma ba shine a gaba ba. Kamar yadda duk malaman da muke da su na Wahabiya, kai ka taɓa jin wani ba Wahabiya ya zo yana maka karatu akan annabta da tahqiqin annabta da haƙoƙin annabawa? Ashifa ɗin ma na Alƙadi Iyad, wanda ya rubuta ba Batijjani ba ne, ba ɗan faira ba ne, ba ma za ka iya ce mai sufi kai tsaye ba, sai dai ka ce yana da wasu abubuwa irin na sufaye. Lakin ka taɓa jin wani bawahabiya ya zo yana karantar da littafin Ashifa a mustawan duniya? Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ka taɓa gani? Littafin hadisi ma na kowa da kowa, Ash-Shama'il na al-Imam Tirmizi, ka taɓa ganin wani bawahabiya? Duk halƙoƙin hadisi da muke da su a ƙasashen Hausa, kaga wani ya zo ya ce zai yi daura ko ya sa duk sati sati yana koyar da littafin Shama'il? To su ga baki ɗaya kamar annabawa ba matsalan su bane. Annabawa kamar yadda wasu suke cewa kamar yan bulan ne, sun yi aikin su sun gama, saboda haka ba bukatan a yi ta magana a kansu, kada a yi ma Allah shirka kamar yadda suke cewa. So shi kuma tauhidin ba zai taɓa yiwuwa ba annabawa ba, da su aka san tauhidin, da su ake tauhidin, da su ake isa zuwa ga inda Allah yake so. Wannan kenan. Shi wannan littafin da ke gabanmu mai suna Al-Kharida Al-Bahiyya ya ginu da gimshiƙai guda huɗu. Banda guda ukun da muka faɗi, akwai gimshiƙi na huɗu wanda shine yake magana akan wato janibin tasawufi. Janibin tasawufi wanda shine ya zo a gimshiƙi na ƙarke, tasawufin da asha'ira duk ba su da saɓani a tabbatar da shi. Yanzu za mu yi ƙoƙarin fara karanta muƙaddimar littafin a gurguje, kuma karatun namu zai zama a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba.